Rayuwar nan ba, wallahi rayuwar nan tana bani tsoro. Mutane, ku gane rayuwar da ake a TikTok ba ita bace real life din da ake gudanarwa. Fake life, fake life da ake a TikTok abin ya wuce tunani. Ci da addini, ci da addini da kuma ci da taimako da ake a TikTok yayi yawa. Na samu information na wasu manya-manyan TikTok artists wa'inda a fejin su babu abin da ke ciki in ba neman taimako na marayu ko mabukata ba ko marasa lafiya. Artists manya-manya. Amma wallahi tallahi azzalumai ne, macuta ne, kuma 'yan damfara ne. Wallahi cikin ayyukan da kuke gani suke yi na alkhairi wanda suka fiddo fili, wallahi sharrin su ya danna alkhairin su da yawa. Da yawa. Amma ni ba zan kama sunan mutum ko ɗaya daga cikinsu ba. Sai dai me, duk ran da wani ya fito ya ce an mai, to za mu taya shi faɗa ma duniya an mai. Ni ba wanda za a ji sunan wani a bakina ba, zan fa kama sunan kowa ba. Duk wanda ka ga na kama sunan shi ina da hujja ko kuma zan iya defending kaina. Amma wannan ba zan kama suna ba, dalili saboda ba ni aka yi mawa ba. Amma duk ran da wanda aka yi mawa ya fito ya faɗa mai, to za mu taya shi faɗa ma duniya cewa an mai. Ku gane ba fato na asiri ba ne wannan. Bai yiwuwa a ce kawai kai ba ka da aiki sai cutar da zaluntar da al'umma kuma a zira ma ido ana kallon ka, bai yiwuwa. In wanda yake jin ganin cewa kamar issue ne wanda bai dame shi ba, bai dama lalle ya shiga ba, wannan ruwanka. Amma dai magana dai Allah ya tsaga mana bakin magana, wallahi ba za a hana mu yi magana akan azzalimi ba kowai. Za ku zo ku rinka fakewa da tallafi da taimaka ma almajirai marasa ƙarfi da marasa lafiya. Percentage ɗin abin da ake baku ba kwa iya ba waɗannan masu lalurar. That's number one. Sannan na biyu, kuna zuwa personally tsakaninku ya ku ya ku ku te ku shirya, ko kuma mutum shi kaɗai ya taya shirya je ya creating neman taimako na ƙarya, a ɗauki kuɗi a bashi. Akwai mutane masu kyakkyawar zuciya, akwai mutane masu kyakkyawan niyya, wani ko miliyan 100 ya ba da baya so a kama sunan shi. Kuma irin ku ku ake nema, ku waɗanda kuke tallafa lalurorin mutane a TikTok, ku ne mutane na farko da ake fara nema domin a tallafa ma waɗancan mutanen. Bai kamata a ce ku ne mutane farko da kuke danna haƙoƙin mutane ba irin wannan al'amari irin wannan. Gaba ɗaya fa ko gaba ɗaya babu wani abu da suke yi dan Allah. Wallahi duk abubuwan da suke suna yi ne for their own benefit. Akwai wanda zai iya faɗa min wani da ya taɓa zuwa ba wanda ya ji lokacin da ya sanarwa wani na neman taimako, sai bayan an yi taimakon sannan ya posting ya ce kwanaki wani ya nemi taimako personally tsakanina da shi kuma an taimaka mai, gashi wani ya taimaka mai? Ka taɓa ganin an yi? Sukan nuna muku abin da suka nemi taimako akan shi. Duk wanda aka riga aka fito aka kafa hoton shi ko bidiyon shi akan shi yana neman taimako, to su ne mutanen da idan an ba da taimakon suke zuwa su nuna muku cewa gashi an ba su. Amma waɗanda suke zuwa su nema nasu personal da kuma waɗanda suke yi nasu na karan kansu wanda ake zuwa a ɗauka a ba su, Allah ba wanda ya ji ba wanda ya gani, suke ci su goge bakin su. Wannan salo ne na damfara. Kuma insha Allahu, insha Allahu shi ma wancan ba zan kama sunan shi ba, amma zan ba ku labari tare da hujjoji da evidence lokacin da aka so a sani cikin harƙalla na zami a Abuja. Ina kuma da hujjo, ina da evidence, akwai videos na nan lokacin da aka so a yi wani kiri, saboda kun san abin da ke faruwa shine babu wata ministry a ƙasar nan wadda take kula da al'amuran almajirai ko marasa galihu ko wannan ko marayu. Sannan akwai ƙungiyoyin NGOs da yawa waɗanda suke tallafa ma marayu, gajiyayyu da marasa lafiya, wanda akwai tallafi da wasu ƙasashe suke ba ƙasa irin Najeriya, kasantuwar sanin da halin ƙasar take ciki na kunci. Akwai ƙasashen da suke ba Najeriya tallafi ko kuma marasa galihu da gata a Najeriya tallafi ta hanyar waɗannan manyan mutanen maza da mata. Wasu suna Abuja, wasu suna Kaduna, wasu suna Kano. Wallahi tallahi ci da addini saki suke yi, zaluntar mutane suke yi.
To amma an zo wajen, mu ba mu isa mu tona mutum asiri ba, Allah ke tona mutum asiri. Amma fa ku sani, duk victim ɗin da ya fito ya ce wani ya cuce shi, in dai ya cuce shi ɗin da gaske, mun faɗa ma duniya mun ce an cuci wani, wani ya cuci wani. Babu lissafi ko dalilin yin shiru a wannan lamarin. Gara ku ji tsoron Allah zai fi, don wallahi tallahi, wallahi tallahi, tallata ku ga duniya yanzu muka fara. Duk wani azzalimi tallata shi wa duniya wallahi yanzu muka fara.
Dama na jima ina gaya muku, wannan ɓarawo ne, macuci ne, da shi da masu gidansa wanda suka ɗaure masa gindin nan duka ɓarayi ne. Daga abu ya faru, abu ya abku, kawai in ba Yahoo ba ka je ka sa account ɗinka a ci gaba da tara ma kuɗi. Kai wannan baka da imani, na rantse da girman Allah.
Yanzu har rashin kunyar ka ta kai saboda kuna faɗa da Aminu J Town ka ɗauko hoton wannan bawan Allah ka zo ka kafe a social media kana faɗar maganganun da ba su dace ba a kansa. Mutumin da ya zaɓi ya sadaukar da rayuwarsa saboda kyautatawa al'umma shine abincin mutunci a gurinka saboda kun yi rikici da wani. To ina mai gargaɗinka da ka gaggauta cire wannan bidiyon da kai akan wannan bawan Allah, domin ba da wannan bawan Allah kake faɗa ba, da Aminu J Town kake faɗa. Idan kana faɗa da Aminu J Town ba zai zama hujja ka ɗauko hoton wani ka kafe ba, saboda bai maka komai ba, ko kai in an tambaye ka ba za ka iya kare kanka ba. Wannan ba tsari bane, kuma ba abin da ya dace bane, ba abin da ya kamata bane. Kai yanzu kai yau kanka adalci? Wai me yake damun da yawan wasu daga cikinmu ne? Shikenan kawai saboda kafar TikTok ta zo, kowa zai iya ɗaukar kyamara ya kafe ya zagi wanda ya ga dama. Shikenan mun zama ba mu da da'a, ba mu da tarbiyya, da abin da muka ga dama za mu yi kenan, da wanda ya mana da wanda bai mana ba, kowa ya zama abin zagi. To wannan ba halayyar Bahaushe ba ce, kuma ba ɗabi'a ce ta gari ba. Duk mutumin da ya samu cikakkiyar tarbiyya daga gidansu ba zai haka ba. Ina mai gargaɗinka da jan kunnenka na ka gaggauta cire wannan bidiyon kuma ka fita sabgar wannan bawan Allah, domin ba abin da ya maka, bai maka komai ba. Idan kuma ka ƙi, to ka sani cewar ba tare da sanin wannan bawan Allah ba za mu bi hanyoyin da ya kamata don ɗaukar mataki a gunka, tunda doka ta ba da damar a ɗauki mataki akan duk mutumin da ya ba daidai ba.
Sarki tanki bakin cikin yan kamasho ƙurgubje faɗan dattijai, duk wanda ya fyace shi ya kuka. La ilaha illallah, kwartan uwa mai wuyan kamu. Yaro ka bari ka ci amanan tsohonka, ka tona ma tsohuwarka asiri. Aminu Jeta, Ubangiji Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya rufa ma asiri, Allah ya azurta ka, Allah ya sa ka gama da iyayenka lafiya. Abinda kake nema na alkhairi Allah ya tabbatar ma, Allah ya raba ka da sharrin masharanta gabas da yamma, kudu da arewa. Wallahi tallahi duk wanda kaga ya zagi Aminu Jeta, wallahi suna yake nema, amma mu mun san ka haihu ɗa ne ɗan sunna. Wallahi wannan bidiyo naka ne.
Gaskiya wannan yarinya biki wa Aminu J Town adalci ba. Wallahi kwata kwata biki masa adalci ba. Ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Yanda Fauziya D Suleiman ta fito ta taimake ki da kyakkyawar niyya, haka Aminu J Town ya fito ya taimake ki da kyakkyawar niyya. Amma saboda akwai wani abu a cikin zuciyarki ko kuma akwai wani abu a cikin zuciyar mabiyanki, kun juya magana. To wallahi ki sani sai Allah ya saka masa, wallahi. Wallahi sai Allah ya saka masa. Kuma kin yi masa addu'a, mahaifiyarsa take da addu'a, addu'a ki za ta kama shi. Me ya zafi haka da har da wannan muguwa addu'a daga taimako? Dan ya fito ya taimake ki, ƙarya ne, ba ki buƙatar taimakon ne? Kuma wallahi tallahi Aminu yayi waya da waya ki ko yayi waya da ke, ke yi na fiye dama da ke yayi waya. Haba, mu dinga wa kanmu adalci mana. Yanzu kin janyo bawan Allah zagi, bai ji ba, bai gani ba. Kin janyo yana ta faman zagin shi, yayi abu da kyakkyawan niyya dan ya taimake ki. Aminu, taimakon dole ne? Ka rabu da ita mana. Dole ne taimakon? Ashe yar wahala ce ba ta da matausa. Kwata kwata na fita da ke, da na tausaya miki, amma da take wannan abin na Aminu, wallahi na ji na tsane ki, wallahi tallahi bana tare da ke, wallahi na fita da ke kwata kwata. Yar wahala kawai.